الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وله الحمد والمن والشكر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وسلام ربي عليه وصلاته وعلى آله وأصحابه وعلى الذين اقتفوا آثارهم بالإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ci gaba da karatunmu da muke yi a cikin littafin At-Tazkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah na Imam Al-Qurtubi, wadda muke kawo shi kai tsaye ga masu kallo da sauraro ta hanyar wato cibiyar yaɗa ilmomin addinin Musulunci na Jibwis Social Media 2, Borno State, wadda wannan shine clip na 14 wadda za mu kawo. Mun tsaya hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha." Nabi ya ce da na hana ku ziyartar kaburbura saboda ilimin addini bai ishe ku ba, kada ku koma maguzanci. Fazuruha, yanzu ku ziyarci kaburbura. Don haka fa innaha tuzahhidukum fid dunya. Don ziyartar kaburbura da lura da damar da wadda ke cikin kabarin suka samu, damar ta ƙare, wannan zai sa ku dinga ganin duniya ba komai ba, ku dinga yin aikin da zai zan yana da amfani. Sannan wa tudhakkirukum al-akhirah, sannan ziyartar kaburbura zai na tunatar da ku dangane da ranar lahira. Wannan hadisi, hadisi ne da'ifi idan ka lura da can ɗin shi shi kaɗai. Sai dai da'ifi ne munjabir, malaman matsalolin hadisi suna kawo shi a cikin hadisi da'ifi wanda yake munjabir, lura da turuk nashi da kuma asul da yake da shi a cikin sahih. Saboda gashi mun karanto sahih a cikin littafin Muslim, Annabi alaihi salatu ya ce: "Fazurul qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah." Ku ziyarci kaburbura saboda ziyartar kaburbura za su tunatar da ku dangane da ran lahira. Wannan hadisi da muka yi magana cewa maluma sun ce da'if, da wannan lafazi na Ibnu Majah, akwai Hakimun Naisaburi a Mustadrak ya kawo wannan hadisi, Imamul Baihaqi shi ma ya ɗauki wannan. Sannan aslul hadis rawahu Muslim, kamar yadda muka kawo, shine asul nashi. Don haka bi aslihi shikenan yansah, zai inganta da asul nashi. Faslun, za mu ɗauki fasali da ke magana kan ziyaratul quburi rijali muttafaqun alaihi inda ulama. Mazaje su ziyarci kaburbura, su je su yi ziyarar kabari, wannan abu ne muttafaqun alaihi, halaccinsa tsakanin maluma, ya halatta mutane su ziyarci kabari, yana matsayinsa na ja'izi. Sabida al'amru fazuruha a wannan guri baya magana dangane da al'amru alladhi yaqtadi al-wujuba, bal inna ma an kawo shi ai tahlilin abin da aka haramta. Kad nahaitukum an ziyaratil quburi, na haka fazuruha yana bayyana wato halaccin ziyartar kabari. Wannan shine faɗin Allah ta'ala: "Wa idza ahlaltum fastadu." Idan kun cire kayan harami a aikin Makka, to ku yi farauta. Baya nuna wajabci ko mustahabbancin farauta, bal inna ma yana nuna halaccin farauta bayan an tuɓe harami, saboda in ana cikin harami ba a yin farauta. Don haka Ubangiji ya ce: "Idza halaltum fasṭadu." Mukhtalafun fihi linnisa, amma mata su je ziyartar kabari ya halatta, wannan mukhtalafun fihi bainal ulama a duniya. Malumar duniya gaba ɗaya sun yi saɓani cewa shin mata za su iya zuwa su ziyarci kaburbura? Amma ashawab fa haramun alaihinna al-khuruj. A nan, amma waɗanda suke 'yan mata matasa, su kan haramun ne a gare su su fita su je ziyartar ainihin kaburbura. Wa ammal kawa'id fa mubahun lahunna zalika. Amma waɗanda suka tsufa suna zanne ba mazaje saboda tsufa, saboda mafi yawa mazaje mu muke mutuwa mu bar matan.
Don haka Qur'ani ya ce wal qawa'idu minan nisa'i, saboda su an mutu an bar su mafi yawa. Don haka fa mubahun lahunna zalika, haka ya halatta gare su, za su iya su ziyarci ainihin kaburbura. Wa ja'izun zalika li jami'ihinna idan faradna bil khuruji anir rijali, wala yakhtalifu fi hadha insha Allah ta'ala. Amma idan ya zama kowa ita kaɗai za ta je, suka ce, malam ya ce ya halatta za su iya zuwa ita kaɗai ne ta je ta ziyarci kabari ta dawo, babba ce ko ƙarama, in babu maza a ciki kwata-kwata shikenan. Amma in za a je ziyartar kabarin ga maza ga mata, kan malam ya kafa base ɗin ne a nan, maza suna zuwa, muka ce mata ma suna zuwa, shikenan za a samu ikhtilati. Sai aka haramta ma shawab, aka halalta ma alqawaid al-ajaiz. Amma in aka fidda wannan ɗin, shikenan ya halatta. Malam ya amfani da ka'idan dawranul hukm ma'al illa. Idan an samu dalili, wato illa, an samu hukunci. Idan babu illa, hukuncin ta kau. Don haka wannan shi ne. Wala yaktalu fi hadha insha Allah ta'ala, yuktalafu fi hadha, ba za a yi saɓani dangane da haka ba insha Allah. Wa hadha alal ma'ana yakunu qawluhu alayhi salatu wassalam zurul qubura. Akan wa ala hadha ma'ana, akan wannan ma'ana zai zama faɗin Annabi alaihi salatu wassalam wa zurul qubura zai zama amman ne, saboda zurul qubur yana magana ga mutlaki ne, ga kowa zai iya ziyarta, don haka ba a ƙayyade shi ba. Sannan lura da zuru waw da ke ciki ya dullu alal jama'a, kaga am ne shi ma, don haka shi ma ga umumi ga idlaki, babu ƙaidi, babu wato abun nan taksisi. Haka Imamul Qurtubi ya lura da wannan. Wa amma mawdi aw waqtun yukhsha fihi alfitna, amma gurin da ko lokacin da ake tsoron fitina za ta auku, min ijtima'ir rijali wan nisa, na haɗuwar maza da mata, fala yajuzu, baya halatta, wala yahillu, baya halatta. Fa bayyana ar-rajul yakhruju li ya'tabir, li ya'tabar, wanda yake a fili ba ɓoye-ɓoye. Ar-rajul yakhruju li ya'tabira, namiji zai fita ya je kabari ne saboda ya wa'azantu. Fa yaqa'u basaruhu ala imra'a, idan ya je don ya wa'azantu sai ya hango wata kyakkyawa a gurin ziyartar kaburbura din, fa yaftatin, sai fitina ta kama shi a wannan lokaci. Don haka ikhtilati tsakanin maza da mata bai halatta. Wa bil aks, haka ita ma mace za ta fita saboda ta wa'azantu. Faraju ɗaya kenan, da ta leƙa ya ta ga wani wanda ya ƙayatar da ita. Fa yarji'u kullun ko kullu wahidin min ar-rijali wan nisa'i ma'azuran, kowa sai ya dawo da tarin zunubi a abin da ya faru. Ma'ajuran, wani kuma sai ya dawo da tarin lada saboda abin da ya faru. Wa hadha wadihun, wannan abu ne a bayyane, wallahu a'lam. Iya nan malam ya tsaya. Amma akwai ƙarin bayanai da malumma suke ainihin kawowa cewa bai halatta ga mata su tafi zuwa ga ziyartar kaburbura, wadda hakan ba wato ba illar cewa haɗuwar maza da mata ba ne, bal inna ma illarsa an ƙyale shi ba a san shi ba, saboda hadisin Ummu Atiyya da take cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya hane mu, qad nuhina an ittiba'il janaiz walam yu'zam alaina, an hane mu dangane da bin jana'iza a farkon al'amari, amma walam yu'zam alaina, ba a mai da abun ya zama mai zafi sosai ba. Don haka kaga a nan a hadisinta mata su ziyarci kabari makaruhi ne, su bi gawa a je kabari su ziyarta makaruhi ne, walam yu'zam alaina, ba ainihin tsananta ba a gare mu. Idan mutum ya je Saudi Arabia yanzu, ka san ana ziyartar kaburbura makabarta guda biyu. Makabartar da ake ziyarta shi ta ce ta Baqi'ul Gharqad, da kuma makabarta ta mutanen Uhudu, sahabban da aka kashe a Uhudu. To su a ƙa'ida sun ɗauki nahayul jazim, hanawa na gaba ɗaya. Ba za ka ga mace ta je ziyartar kabari a abun nan ba, a Madina, a Uhud ba. Ba za ka ga mace ta je ziyartar kabari a wato a Uhud ba, ba za ka ga ta je a Baqi'u ba. Haka in aka zo ziyarta na kaburburan Annabi alaihi salatu wassalam, Da Abubakar da Umar, nan ma ba za ka ga mata ba, saboda cuɗanya da kuma yadda aka hana tun farkon al'amari din na karhanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.